Maganar sanin arzikinka cikin sauƙi ta hanyar ɗan yatsanka, babban ɗan yatsanka ba kawai za ka duba layi na sama wani daga shi ba wani layin. Eh, babban ɗan yatsa. Idan ka lura da layin guda ɗaya ne, to fa za ka yi arziki, amma fa sai ka ɗan sha fama sosai. In baka tashi tsaye ba fa, ba za ka samu kuɗi ba sosai. Idan kuwa ka ga layin guda biyu ne, gashi kamar wannan za ka gani, so hakan yana nuna za ka samu arziki cikin sauƙi, wato ko arzikinka ya fi wahalar yawa kuma cikin sauƙi za ka samu. Amma fa idan ka lura ya rabu sosai fa ya ware, to hakan yana nuna kana da arziki mara iyaka kuma za ka same sa cikin sauƙi kuma cikin sauri. Idan kuwa ya fara fitowa ne, shine D. Idan ya fara fitowa ne, ka gansa ɗan ƙarami, to hakan yana nuna cewa kana waɗansu ayyuka wanda za su kai ka ga cimma nasara zuwa arziki, walau salati kake ko wuridi ko kuma dai wa'insu taimakon al'umma. Kada ka dina. A ne naka ko B ne ko C ne ko D ne, ka rubuta mana kuma. Idan ka buɗe tafin hannunka, zaka kana da layuka guda uku, wato ko to wannan layin na sama muke magana akai. Idan ka lura ya zo kan tsakatsakin tsakiyar manuniya da kuma wannan, to hakan yana nuna cewa fa lallai lokacin arzikin ku shekara 25 kun yi arziki ko kun samu ɗaukaka a duniya. Eh, ko daga wannan lokacin ƙofar arzikin take buɗewa, lallai ka dage. Idan ka lura wannan layin ya taho har zuwa ɗan yatsan manuniya, ya wuce tsakatsakin tsakiyar, to hakan yana nuna shekara 35 kun yi arziki. Daga kan wannan shekarar zuwa sama ƙofar arzikin ku fa a buɗe take. Ku dage da addu'a idan ba ku yi arziki ba a lokacin. Idan ka lura wannan layin ya taho har zuwa kan wannan, wato ku babban ɗan yatsan gashi nan wannan, wato ku to wannan yana nuna fa shekara 45 ne kun yi arziki lallai, ko kuma daga kan wannan shekarar ƙofar arzikin ku take buɗewa. Lallai idan ka wuce waɗannan shekarun ma A ne kai ko B ko C, ba kai arziki ba, to ƙofar arzikin ka a wannan lokacin a buɗe take, ka dage da addu'a. Shin kai A ne ko B ko C?
Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da war haka, sunana Umar S. Calypso. Yau za mu yi magana akan zane da ke magana akan tafiye-tafiye da kuma inda za ka je da kuma ƙila ma me ma zai kai ka can. To saboda me za ka je can? Ba yau muka fara karatu akan traveling line ba. Mun daɗe muna karatu akan traveling line, wanda kuka bibiyi bidiyon mu a baya za ku ga mun yi karatu a kai. To da wannan za mu yi amfani da wannan hannun, sai kuma mu yi magana akan yanayin tafiye-tafiyen. Ga namba na nan na rubuta: 0701633, sai 007. So abu na fara da aka fara yi, za ka fara ga duba, za ka yi calculating daga nan zuwa nan. Abin da aka fara duba da shi nan inda yake, zai ka crossing nan. So da.